Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Daga marubutanmu.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Shirin daga marubutanmu ne wanda yake zuma ku daga nan gidan rediyon Vision FM. Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Umma da ta lura Hibba kuka take ta ce, "Lafiya uwata, menene kuma na kuka?" Muryarta da sanyi ta ce, "Umma, kalli yadda kika rame kika kanjame. Kullum ba kya samun isasshen abinci ki ci sau uku a yini. Kuma kina ɗauke da ciki. Balle ki ci abubuwan da likita ya lissafo miki idan ba Kamal ne ya samu faraga ya siyo miki ba. Yau ma gashi koko ne tsura, ta ina zai iya riƙe ki da ke da abin da ke cikin ki har zuwa yamma?" A cikin kuma littafin nan ne na rayuwar Hibba wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. IBR Central Market ya aiko mu da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Umma ta murmushi ta ce, "Haba uwata, menene abin damuwa a ciki da aka samu kokon ma? Ai an yi arziki, wasu na can su wannan kokon suke nema ba su samu ba. Saboda haka ki daina wannan tunanin, Allah na tare da mu. Yunwar ma wani lokaci Allah yana ɗauke mana ita. Rayuwa ce, wata rana fa ina gaya miki sai labari. Ke dai maza ki sha ki tafi, ba ni son Hajiya tana ƙorafi akan rashin zuwan ki da wuri." Hibba ta janyo kwanon shan ta zuba a kofuna biyu ta miƙa wa Umma, ita ma ta fara shan nata, tana gamawa ta faɗa wanka. Bayan ta fito ta shirya cikin atamfarta ruwan ɗoruwa da ratsin baƙi da fari a jikinta, riga da zani ne yalwatattu don ba su matse ta ba. Hibba ba ta yadda da sanya ɗinkuna na fitsara ba waɗanda za su kama jikinta ba. Ta ɗauki farin hijabinta ta sanya, sannan ta zo ta durƙusa gaba Umma ta ce, "To Umma, zan tafi, babu abin da zaki buƙata har na dawo?" Umma ta murmushi ta ce, "Babu komai uwata, maza ki je kada ki latti. Ki lallaɓa Hajiya, kin san lallaɓa ta nake saboda muna samu da aikin nan. Kuɗin watan nan ba ƙaramin taimako suke mana ba, sannan ga abincin da muke samu." Hibba ta miƙe tana cewa, "Ni ma ina duba wannan Umma," sai ta fice. Umma ta bi ta da kallo har ta fice cikin ƙauna da tausayin ɗiyar tata, wadda ita ma duk ta fige a tsaye saboda wahala, amma ko a fuska bata taɓa nunawa ba. Duk yaran gidan na falo, Hajiya Azima da Kairat da Mina, babu Sa'ib a cikinsu. Wannan ya sa hankalinta kwanciya, don ko kusa ba ta son yin arba da shi. Ta durƙusa har ƙasa ta gaida Hajiya, sannan ta kalli Kairat ta ce, "Sannun ku Kairat, ya gida?" Kairat ta amsa fuska a sake. Mina kuwa ya mutsa fuska tai. Ba tun yau ba Hibba ta fahimci Mina 'yar wulaƙanci da jin kai ce, ko kusa bata da kunya. A girme ta girme mata domin sa'ar Kairat ce ita. Ita kuma shekaru 4 ta ji ana cewa tsakaninta da Kairat, dan dai ita Mina irin mai jikin nan ce 'yan lukuta. Sau da yawa sai ta dinga sanya ta ayyuka wanda ba haƙƙinta ba. Ita kuma Hajiya Azima matsalar ta ba ta iya tsawata wa yaro. Haƙuri kawai Hibba ke yi da Mina don a ƙarƙashin su take. Ta miƙe kenan kuwa ta ji Mina na cewa, "Yauwa Hibba, ga underwears ɗina can a toilet ɗin ɗakin mu, maza ki wanke min kafin ki fara aiki." Ta juyo ta kalle ta kawai ba tare da ta iya cewa komai ba, sai Hajiya cewa ta yi, "A'a auta, ki bari ta fara sallamar mu. Kin san yunwa muke ji, ba mu karya ba. Ga wannan ɗan hayaniyar da ya shigo ba a kammala ba zai fara zare-zaren idanu. Shi da baya tashi da wuri. Kina kallo yau shigowarsa biyu yana tambaya Hibba bata zo ba ne? Ga matsalarsa da baya iya cin abincin kowa sai nata." Hibba ta zaro ido jin cewa Sa'ib na shigowa tambayar ta. Hajiya ta kalli Hibba, "Maza shiga kicin Hibba, idan kin gama sai ki wa Mina wankin." Jikinta a sanyaye ta wuce ƙaton kicin ɗin da ke falon ta fara aiki, amma ta rasa dalili. Jikinta ya yi wani irin sanyi ga faɗuwar gaba da ta tsinci kanta a ciki. Ta gama soye-soyen sannan ta dafa shayi wanda ya ji kayan haɗi. Shayi ta zubo a flask ta zuba na Sa'ib a nasa flask ɗin na musamman. Komai nasa ta kammala cikin tunanin yadda za a yi ta kai masa. Don kwana 2 da take zuwa baya nan, Hajiya ta ce ya je Lagos tarbo wasu kaya da Alhajin ya turo daga China. To kalamin Hajiya na yanzu ya bata tabbacin ya dawo. Tana fitowa da kayan su tana jera a bisa dining table sai gashi kamar an wurgo shi. Riga ce shirt a jikinsa mai ratsin ruwan madara mai rubutu a gaban rigar, sai wando tirikwata. Ya tara gashi sosai sai ƙyalli yake, ko da yake dama shi ma abocin tara suma ne da kuma bauta mata.
Gabanta ya yanke ya faɗi ganin irin shu'umin kallon da yake jibarta da shi. Allah ya taimake ta da ƙaton hijabinta a jikinta. Hajiya ta saki fara'a tana kallonsa ta ce, "Yanzu zan ce Hibba ta sauri ta kawo maka karin kumallo, ai ta kammala." Ya faɗi bisa kujera yana cewa, "Ai gajiya nai da jira na taso, yunwa nake ji sosai." Hajiya na dariya ta ce, "Gashi kuma Hibba ta ɓata ka da girkinta ba." Ya saci kallonta tana jera kaya a dining table. Hajiya ta kalle ta. "Maza Hibba, ki haɗo na Sa'ib ki miƙa masa." Ya saurin ɗaga hannu, "A'a, ta kawo shi nan. Yau tare da ku zan yi break." Hibba ta sauke wata sassanyar ajiyar zuciya, jin daɗi ya kama ta, ta juya da saurinta ta ɗauko ta jera masa. Sai dai murnar sai ta koma ciki lokacin da za ta bar falon, inda ta tsinkayi muryar Sa'ib yana cewa, "Hibba, maza ki je ki gyara min falo da ɗaki na. Na dawo duk sun yi datti ba a gyara ba." Ras gaban ta yi wata irin bugawa. Ta kalli Hajiya don jin me za ta ce, don a ganin ta babba da ita bai kamata a ce ta je gyara wa saurayi ɗaki ba. Sai ko idan baya gidan ne ko kuma muharraminta, babu ma laifi idan ya kasance ba irin Sa'ib ba ne ba, mutum ne na gari. Kawai sai ta ji Hajiya na cewa, "Wallahi manta na Sa'ib. Tun jiya na so in ce Hibba ta gyara maka, har ta tafi ban tuna ba." Sai ta kalli Hibba. "Maza Hibba, na san ki da ƙoƙari, a gyara masa komai yadda zai yaba." Jiki kamar wanda aka zare wa lakka ta fice ta nufi sashen nasa, ranta duk babu daɗi. Ta jima tsaye a ƙaton falon tana bin sa da kallo tamkar mai shawartarsa ta inda za ta fara gyara shi. Sam ita bata ga abin daudar da za a ce sai an gyara gurin ba. 'Yar ƙura ce kawai wadda baya rasa nasaba da kulle shi da aka yi tsawon kwana 3. Sashen nasa babba ne, ƙaton falo ne wanda aka wadata su da irin leather seat wanda har sun fi na Hajiya Azima kyau. Sai carpet da aka malala, sannan aka sanya na tsakiya wato grass carpet. Babu wata hayaniya a falon. Kayan kallo ne, katuwar plasma da spiku, sai ɗan center table a tsakiyar falon. Labulayen da aka zagaye falon da su, su kansu abin kallo ne. Komai dai yake falon kalar lemon green ne da ratsin fari. Haka kuma fentin falon ma. Ta jima a tsaye sannan jiki a mace, sannan ta ɗauki tsintsiya ta fara sharewa. Sannan ta karkaɗe kujerun, sai ta kutsa uwar ɗakin. Bata taɓa shiga ɗakinsa ba. Iyakacin ta falo, babban ɗaki ne shi ma mai ɗauke da saitin kayan gado 'yan Italiya masu kyau da tsada. Shi ma ƙasan shi ɗin akwai grass carpet. A hankali ta isa bakin gadon ta janyo zanin gadon tana karkaɗewa, don ita dai bata ga abin da za a yi wa shara ba. Amma duk da haka sai ta ɗauko tsintsiya ta fara sharewa, ta gama ta karkaɗe kwabobin da suka ɗan yi ƙura. A tsorace take, komai kuma a gaggauce don ta yi ta gama ba tare da ya shigo ba. Don ta san shi da yanga wajen cin abinci, sai ya ɓata awa guda yana cin sa tamkar ma tausaya masa yake. Ta leƙa toilet don ganin gyaran da yake buƙata, amma bata gani ba. Karab idonta ya ɗoru akan wasu abubuwa da ke jere akan miro. Gabanta ya buga da ƙarfin gaske, duk da ta san Sa'ib ba mutumin kirki ba ne ba, amma ganin wannan abin ya tsorata ta matuƙa. Jikinta ya ɗauki ɓari, ta juyo da sauri ta rufo toilet ɗin. Amma me, tana juyawa ta ido biyu da Sa'ib a gabanta a cikin ɗakin daga shi sai ita. "Na shiga uku. Sa'ib, menene haka?" Sa'ib wanda ke tsaye ya tsira mata ido cikin maita ya ce, "Haka idan baki manta ba na daɗe da sanar da ke ina ki. To yau ce ranar da na ware don in tabbatar miki da haka." Habawa. Hibba ta zube ƙasa saboda tsabar rawa da jikinta ke yi. Tuni ta fara wani irin kuka, cikin muryar tashin hankali take cewa, "Sa'ib, ka yi wa girman Allah, kada ka ɓata min rayuwa, kada ka cutar da ni a dalilin son zuciyarka. Ka tuna ni kamilar mace ce, ba irin waɗanda kake kulawa ba. Ka sani cewa idan ka cutar da ni Allah ba zai ƙyale ka ba. Yanzu Sa'ib, idan ƙanwarka ce ko ɗiyarka aka yi wa haka, yaya za ka ji a ranka? Ka tuna." Ya ɗaga gira yana wani irin murmushin mugunta ya ce, "Sai me? Ni ba a tunani na cuta ba ta sawa ka kusanci mace sai so. Kin ganni ba kowace mace ke ban sha'awa ba. Sannan matuƙar abu ya burge ni to nakan bi duk hanyar da zan bi don ganin na samu cikar burina. Komin kyawun ta da kuɗinta ko mulkinta, balle ke da babu wani abu da za ki ƙarar cikin waɗannan sai kyau wanda ni shine ya ja ra'ayina. Ki kwantar da hankalinki kuma ki taimaki kanki, ki bani haɗin kai cikin ruwan sanyi. Ni kuma na miki alƙawalin wadata ku ke da mahaifiyarki, domin idan kika bijire fa zan karɓa ne ta ƙarfi da yaji. Na riga da na kulle ko'ina kuma ba ihu ba ko me zaki Wallahi ko Hajiya ce ta zo ba zan buɗe ba, sai na samu abin da nake so. Tashin hankali, tuni zufa ta gama jiƙa Hibba sharkaf, tamkar wadda aka tsindima a ruwa. Ta rintsa ido ta buɗe, ta sake ganin fuskar Sa'ib tsaye a kanta. Kawai sai ta miƙe tsaye cikin muryar kuka mai bayyanar da tashin hankali ta ce, "Ina gama ka da girman Allah da annabinsa Sa'ib, ka tausaya wa rayuwata da ta ummata. Kada ka gurɓata mana ita, saboda ka ga bani da gata ko 'yanci. Ina ɗiyar talakawa, ina aiki a gidanku, shine zaka cutar da ni. Haƙiƙa ka zalunce ni, Allah ba zai ƙyale ka ba. Sa'ib, ka ji ƙaina." Sai ta rushe da kukan da duk wani mai imani tilas ya tausaya mata. Amma fa banda Sa'ib, wanda hankalinsa ya gama tashi da son aikata abin da bai dace ba. Sa'ib bai saurara mata ba sai da ya biya buƙatarsa. Kuma sai a lokacin ya lura Hibba ba ta numfashi. Ya yi hanzarin tashi yana ambaton sunanta, "Hibba, Hibba," shiru. Sai ya duro ya ɗan fara tsorata kada a ce ya kashe 'yar mutane. Firij ɗin falo ya fice da kuzari, ya ɗauko robar ruwa mai sanyi, ya dawo ya ɓalla murfin ya zuba mata a fuska. Ta soke wata irin ajiyar zuciya gami da buɗe ido, fuskar Sa'ib ta fara arba da ita. Don haka ne abin da ya faru ya dawo mata, ta zabura ta miƙe zaune. Sai dai kuma azabar da take ji shi ya hana ta samun damar da za ta miƙe. Sai ta rushe da wani mahaukacin kuka, ta shiga buga kanta da jikin gadon da ƙarfin gaske, wanda ya tsorata Sa'ib domin har ta fara yi wa kanta lahani. Goshinta ya fara kumbura, Sa'ib ya riƙe ta yana cewa, "Kada ki yi wa kanki ciwo mana." Hibba ta juyo ta watsa masa jajayen idanunta, amma ta kasa cewa komai. Tsakaninta da Allah mutuwa take so ko dai ta kashe kanta kawai. Sai ta miƙe da hanzari duk da azabar da take ji. Ta kalle shi murya a shaƙe da hawaye male-male ta ce, "Ka cutar da rayuwata, ka haifar min da baƙin ciki, taban baƙin cikin da ba zai taɓa gogewa ba muddin rayuwata tana raye. To ka sani har na koma ga mahaliccina ba zan fasa kai ƙararka gurinsa ba da nufin ya min sakayya. In Allah da sai ka haɗu da masifa da bala'in da baka taɓa tsammani ba a rayuwarka sanadin wannan fyaɗen da kai min." Sai kuka ya sake sarƙe ta ganin abin da take kamar almara, wai ita Hibba ce yau Sa'ib ya nasara a kanta. Ta kalli sama kamar zararriya. "Ubangiji, kana kallo da ikon ka Sa'ib ya nasara a kaina, na sani kai ka kaddaro min wannan bala'in. Ina roƙonka ka bani juriya ko kuma ka ɗauki rayuwata." Sa'ib ya sheƙe da dariya yana cewa, "Ai na zaci za ku miƙa ni kotu don na yi maki fyaɗe. Da sai in ce za ku yi asarar lokaci da kuɗinku. Kuma waɗannan kalaman naki na daɗe ina jin su a gurin wasu 'yan matan kafin ki." Ta doka masa tsawa cikin kuka, "Ka buɗe min ƙofa in fita, ka sani ai babu wata kotun gaskiya sai kotun Allah, wadda duk daɗewa ni da kai da kowa duk za mu je. Idan mu ka fi ƙarfin mu, ai baka fi ƙarfin Ubangiji ba. Gurinsa nake kai ƙara azzalumi irin kamar cuci marar tausayi, la'ananne wanda ba zai taɓa saduwa da rahamar Ubangiji ba." Shi ma ɗin miƙewa ya a fusace yana doka mata tsawa. "Ke saurara haka ko in ɓaɓɓalla ki a nan gurin. Kamar ni dan na nemi wani abu a jikinki zaki dinga zagi na." Sai kuma ya shege da dariya, "Ko da yake kina cikin baƙin cikin rasa abu mai mahimmanci a gare ki kamar yadda kike kallon sa." Sai ya wuce ya buɗe ƙofar ya fita, ya buɗe ta falon ma, sannan ya nuna mata hanya yana cewa, "Duk wanda zaki je ki sanar mawa, ki sanar. Ina jiran sammaci 'yar talakawa." Hibba na kuka tana tafiya da ƙyar ta fice, ta sa'a babu kowa a harabar gidan. Sai a bakin gate da ta ga mai gadi yana mata magana, ko sauraron sa bata yi ba, don hankalinta ya yi dawa. Tunani take ta wace hanya za ta bi ta kashe kanta ta huta da wannan tashin hankalin da kuncin rayuwar da ya same ta rana tsaka. Ganin ta mutuwa ce kawai za ta fi mata sauƙi da a ce ta je ma Umma da wannan mummunan labarin. Wai ita Hibba yau an keta mata haddi, an ci mutuncinta na ƴa mace. A duniya a yanzu babu mahalukin da ta tsana irin Sa'ib. Bata taɓa jin kwatankwacin tsanar da take ji ga kowa ba. Ta zube a gefen titi tana wani irin kuka mai daɗa ƙona mata zuciya. Titi za ta hau mota ta take ta, ko wuƙa za ta burma wa cikinta, ko kuwa maganin ɓera za ta sha ta mace. Zai fi sauƙi da a ce Umma da Kamal sun samu wannan rahoton. Ta dafa kanta da ke wata irin juyawa. "Ka cuce ni Sa'ib, tsakanina da kai Allah ya isa. Ya Ubangiji, ka ga abin da bawanka fasiki ya aikata a gare ni. Ya watsa tattalin da Umma ta daɗe tana yi min. Ya rusa duk wani farin cikin mu ni da mahaifiyata.
Ya ɓata man suna a gurin duk mijin da ya aure ni. Ya bar ni da taban da zai ta bi na har 'ya'ya da jikoki. Me amfanin rayuwa a gare ni? Gwara na mutu na huta, wallahi gara mutuwa. Ita ɗaya gefe tamkar mara hankali, jama'a sai wucewa ake ana kallonta. Wanda suka santa su tsaya su yi mata magana, ba ta ko saurara su. Domin Hibba dai ba a cikin hayyacinta take ba. Ta fi ƙarfin minti 30 a gurin sannan natsuwa ta fara saukar mata sakamakon addu'o'in da ta tsananta a zuciya na yayewar kunci da masifa. A take kuma iliminta ya dawo mata, hakika idan ta kashe kanta ta mutu kafira kuma 'yar wuta. Da wannan bala'in gara kowace bala'i ne na duniya. Don haka ta kori batun kisa a cikin ranta, sannan cikar imanin kowane mumini shine yadda da ƙaddarar Ubangiji. Ta karɓa ta amince wannan wata gagarumar ƙaddara ce daga Ubangiji wanda babu tsimi ko dabarar da ya isa ya sa ta kauce mata. A hankali ta miƙe ta kakkaɓe jikinta, bai kamata ta tara wa kanta mutane ba. Jikinta duk tsami, tana harɗa ƙafafu ta doshi gidansu. Sai dai kallo ɗaya za ka yi mata ka gane a halin da take ciki. Wannan yasa tana sallama a tsakar gidansu gaban Umma ya yanke ya faɗi. Tana haɗa ido da Hibba tana zaune ne bisa tabarma a ƙofar ɗakinta tana hutawa. Wata irin harbawa zuciyar Umma ce lokacin da ta lura da jinin da ke zirarowa ta ƙafafun Hibba. Kawai ganin ta a tsaye ita da turtsetsen cikin ba tare da ta san yadda aka yi ba. Ta miƙe ta dafo Hibba cikin rawar jiki. Menene ya faru Hibba? Sanar da ni, amma don Allah kada ki ce zato na gaskiya ne. Hibba ta faɗa ɗaki a guje ta zube tana rurin kuka. Umma ta rufa mata baya da azama, jikinta na ɓari. Sam ta manta ma da abin da ke jikinta. Umma, Sa'ib ya cutar da rayuwata, ya cutar da duk wasu masoyana, ya cutar da ke mahaifiyata da kika daɗe kina dakon tarbiyyata da tattalin mutunci na shekara da shekaru. A yau Sa'ib ya rusa wannan tattalin, ya bi ta kai ya take cikin cin zarafi da tsantsan rashin imani. Sa'ib ya keta mutunci na, ya min faɗi. Iyaka abin da Umma ta iya ji kenan, ta tafi ta kifa kai saman turtsetsen cikinta da ke jikinta. Cikin ɗaukewar numfashi Himma ta gigice ta shiga jijjiga Umma cikin kururuwa. Umma, Umma, wayyo Allah, Sa'ib ya kashe min uwa, na shiga uku. Ganin kukan ba shine mafita ba, sai kawai ta kwaso a guje ta fice waje. Da ƙyar ta sami ɗan adaidaita sahu, tana kuka ta masa bayani. Don haka ya ƙaraso har ƙofar gida ya fito ya biyo ta. Da yake ƙaƙƙarfa ne shine ya sunkuci Umma gaba ɗaya ita da cikin ya fice ya sanya ta a cikin adaidaita sahu. Hibba na ihun kuka ta shiga ta rungume ta tana wasu irin surutai kamar mai sabbatu. Lami na kicin ɗinta da yake kwana biyu bata yi abinci ba saboda bata da lafiya. Uffan bata ce wa Hibba ba, ko ganin an fito da Umma a sume sai ma farin ciki da ya lulluɓe ta, don ita a rayuwarta sam bata son ganin Umma da ɗiyarta a cikin farin ciki. Abba kuwa a lokacin baya nan. Suna isa asibitin Murtala aka sanya Umma a gadon ɗaukar marasa lafiya, aka wuce ciki da ita don a lokacin ta farfaɗo, amma wata irin jijjiga take yi kamar mai iskokai, ga jini da ke malala ta ƙasanta. Hibba kamar ta zare ihu take tana ƙara. Shi kansa mai adaidaita sahun sun ba shi tausayi, shine ya tsaya yana tausar Hibba akan ta yi haƙuri. Da ƙyar ya shawo kanta ta natsu har ta ce ya ara mata wayarsa, nan da nan ya bata. Da yake ta haddace lambar Kamal sai ta kirawo shi, yana jin kukanta ya gane ta. Don haka a ruɗe ya ce, Hibba lafiya, me yake faruwa? Cikin kuka take cewa, babu lafiya Kamal, al'amura sun rikice, ga ma asibiti da Umma bata san wanda ke kanta ba. Ta sake rushewa da kuka, da ƙyar Kamal ya iya shawo kanta har ta masa bayanin asibitin, ya ce ga yanan zuwa. Hibba ta sake zubewa a ƙasa tana kuka cikin wani irin tashin hankali, irin wanda bata taɓa riskar kanta a ciki ba. A yanzu halin da take ciki bai dame ta ba illa lafiyar mahaifiyarta da ke tsakanin mutuwa da rayuwa. Ɗan adaidaita sahun bai tafi ba sai da ya ga isowar Kamal. Shi ma a rikice ya durƙusa gaban Hibba, idansa tab da ƙwalla, ya ce, ki samu natsuwa Hibba, ki rinƙa addu'a Allah ya sauƙi Umma lafiya, haihuwa ce ko? Ta ɗago ido tana masa wani irin kallo na tausayi da ƙauna. Sai a lokacin shi ma idon sai ya kai ga ƙafafunta wanda jini ya kwaranyo har ya fara bushewa. Ya zaro ido yana nuna mata ƙafar. Hibba, me ya same ki haka? Taban ya dawo mata sabo, ta sake fashewa da kuka. Tun a nan jikin Kamal ya sanyi. Sai ya tashe ta suka koma gefen da babu mutane. Ya ƙurawa tafiyar ta ido, jikinsa na ƙara mutuwa cikin kuka.
Hibba ta fayyace masa komai. To a ganinta me za ta ɓoye wa Kamal wanda ya riga ya zame mata ɗan uwa? Ɗago idon da zai yi sai ta ga hawaye na kwarara a idonsa. Muryarsa a dakushe yake cewa, haƙiƙa wannan bawa ya cika azzalumi, marar tausayi, marar imani, ya cutar da ke da ni da kuma Umma. Saboda yana takamar cewa suna da dukiyar da ba za a iya yi masa komai ba. Ya sanya hannu yana share hawayen da ke zubo masa, amma wasu na sake zubowa, amma sai ya ci gaba da magana. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura da a cika birnin kaki fatan alkhairi.